Allah.
Amin alaikum salam ya Shek.
Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Da Peace Ambassador, sunana Alhaji Alin Aibi daga garin Kaduna.
Da barka da shigowa, Alhaji Alin Aibi.
An yi ni lafiya, ya ijtihadi?
Lafiya, alhamdulillah.
Ai jiya Shek, ina da sauran tambaya, network ya mun tutsu ko kuma wani ya mun kwaf ɗaya ya make ni.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, su dan na ji kit kawai na rasa yadda aka yi, na yi in sake samu kuma ina abin illa.
Abubuwan ne sun yi. To ina zuwa da ka ji kit an make ka. Gaskiya ne.
Eh, na yi in kasa, na kasa samu, na ce to dama abin da Allah ya sa zan iya samu kenan.
Gaskiya ne, ai allura cikin ruwa ce, Alhaji.
Ya ce to bari in sake jajircewa, to kuma cikin ikon Allah ka ga yau na sake samu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, to muna jin ka.
Wato Shek, observation da nake da shi, abin lura guda uku nake da shi a jiya.
Na'am.
Na fara kawowa kuma sai network ya zo ko wani ya make ni.
Na'am.
Wato na farko abin da na lura da shi cikin analysis da ka ba da, Shek.
Na'am, nami.
Shi dai ga ɗan adam wannan kazantan da aka jingina mafiyayyen halitta na karerakin da Buhari da Muslim suka kawo.
Na'am.
Shi ga ɗan adam da bai yiwuwa.
Na'am.
Ko ga dabba ba zai yiwu ba Shek. A ce awa ɗaya mutum zai iya bin mata 11 a awa ɗaya. Wannan abin bai yiwuwa ga duk mai hankali.
A'a, shi ka san Imamul Bukhari shi ya ce ya ma ya danganta ma annabi wannan magana a cikin Sahihul Bukhari ne. Jiya mun kawo hadisin fa, al-mujalladul awwal, hadisi mujalladi na 1, hadisi na 268.
Na'am.
Ya ce in ka diba lambar hadisi yanzu haka caye Anas ya ruwaito shi, ya ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya duru ala nisa'ihi fi sa'ati wahida min al-laili wan nahari, sai ya ce wa hunna ida ashara.
Na'am.
Shi yana ba kata da labari ne shi Anas, har kata da shi ma yanda kai mamakin nan sai da kata da ya mamaki ya ce a wa kana yudiquhu, yanzu shi annabi yana iya yin haka a ce mata 11 amma a kewaya su cikin awa ɗaya. Kuma sai ya ce ai shi wai manzo Allah sai aka ce wai udiya kuwata 30, wai an bashi karhin mutum 30 ne. Kuma da muka buga lissahi awa ɗayan nan minti 5 ne da sakan 4.
To ai inda na ga rashin hankalinsu kenan da wauta, sun manta shi annabi mawadaci ne, gidaje gare shi.
Haka ne, ba gida ɗaya ba ne. Kuma jam'in gidaje da aka ce la tadkhulu buyutan nabi, jam'in larabci daga uku ne abin da ya sama.
Na'am, to sai muka buga lissafi muka ga minti 5 da sakan 4 ya isa mutum ya fita daga wannan gidan zuwa wancan gidan. Sannan kuma in ya a ce ya isa ma, to a bashi ya je gidajen kila jere suke. To yaushe ya sallama, yaushe suka yi hira, an ce kuma sai ka yi wasa. Yaushe ka gamsar, akwai batun wanka. Kai da Allah, ana ai dai magana da marasa hankali. Duk mai hankali ya san wannan abin ƙarya ne.
To ai daga ya dai rubuta cikin Sahihul Bukhari kuma an ce ingantacce ne hadisin, bai da ƙura, sun ce wai haka ne.
Wannan kazantan shek ya kai ga ko ga dabba bai kamata a jingina ma wannan abun ba, ba fiyayyen halitta ba. Shine ya kai daga mamaki na biyu inda tambaya na take. Cewa shin wai su Buhari da Muslim ɗin nan akwai wani abu da fiyayyen halitta ne ya musu suka gaza ya a tarihi, suka zo suka ji labari suka gaza ya iya mai, suke yaba mai wannan kazantan?
Wallahi shine mu abun ya daure mana kai, mun ce ƙarya ne, da ka ce ƙarya ne wai sai a ce ka ƙaryata annabi, ka ji sharri.
Da ka ce ƙarya ne kuma a bika da sharri.
Eh, da ka ce ƙarya ne sai a bika da sharri. Ai
To kuma tsakanin su shek, tsakanin su shek, ina ji.
Tsaya ka ji Alaji, shi matsalar da aka samu yanzu, shi ho Bukhari in yayi magana wai duk duniya, wai duk kazamtar da ya jingina ma annabi, wai da a ƙaryata Bukhari gara a yadda annabi yayi abun. Ni shi ne abun da ya daure man kai.
Subhanallah.
Ko da ya ci karo da aya kuma ko ya ci mutuncin annabi sai a ce a'a shi Bukhari wankakke ne. Ana nuna fa shi da ya ƙarya gara a ƙaryata kowa duniya, gara kuma a yi ma kowa ƙazahi. Muna tare? Yawwa, na'am. Muna zuwa, akwai tutsun da network yake mana. Akwai tutsun da network yake mana. Kana jin mukiliya ko? Eh, kai kana jin mukiliya?
Yawwa, yanzu muna jin ka.
Muna tare?
Yawwa, kiliya.
To shine ya kai ga tambaya na na uku, Shek. Da kuma a nazarin da ne, wai ko Buhari da Muslim jikokin jikokin Lata da Manata ne da su Uzza. Ritayen da Qur'ani ya zo ya ma wa'annan gumakan shine suke so su yi fansa akan annabi fiyayyen halitta.
Wallahi abin da akwai abin dubawa.
Ah, in ba haka ba Shek, duk wanda aka jingina ma wannan kazantar da cin wannan mutuncin ai yayi yawa.
Yayi yawa, yayi yawa.
In dai ba laifin da suka bai, kuma sun gane cewa tsakaninsu da shi shekara 180 da wani abu.
Eh, da uku.
Baya raye, balantana ya zo ya kare wannan abun. Yau da a ce yana raye ne, kaga zai fito ya karyata wannan abu.
Haka ne, haka ne.
Kuma abin da ke ban mamaki, duniyar musulunci wata ki taruwa ta taimaka maka a karyata wannan abun.
Wallahi
Wani irin cin amana ne? Kun ce wannan mutumin shi ne fiye halitta ko shi ne annabin ku, amma kuma wani kafuri, wani gunki ya zo ya jingina mai ƙazanta, kuma duniya ta shiru ta kasa kare abin nan.
To gashi nan, ai yanzu da ka ce wannan abu ƙarya ne, sai a ce wai kuma baka son annabi.
To cikin biyu dole a yi ɗaya, Shek. Ko dai ya zama jikokin jikokin Lata ne da Uzza da Manata, ko kuma ya zama wa'annan gogaggun munafukan da Allah ya bamu labari ya ce maratu alal nifaqi la ta'lamuhum. To ko ya zama jikokin jikokin wa'annan ne, dama can kakanninsu sun yi tare da annabi, sun munafunce shi, ya kasa gane su. To yanzu an haifo su bayan rasuwan shi, sun zo suna neman su ci gaba da abin da suke.
Gaskiya cikin ukun nan da kawai sai an yi.
A wannan cikin hukun dole sai an samu ɗaya kawai.
Dole ne, dole ne, ba makawa gaskiya.
Dole sai an samu ko dai jikokin wa'ancan gumakan ne su Lata da Manata da Uzza, ko kuma maratu alal nifa'i ne na tare da annabi. To jikokin su ne su Bukhari da Muslim. Kuma bi izinin Allah za mu ci gaba da yakan su, tona musu asiri sai kowa a duniya ya gane su.
Insha Allah, ai ka riga ka sallame su.
Hasha min rasulu, wannan ƙazantan ba na annabi bane, ƙarya suke yi.
Wannan ka riga ka sallame su.
Insha Allah, insha Allah.
Alhaji Alin Aibi daga Kaduna ya ba da gudunmuwa, kuma shine kawo mu ma ƙarshen shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.